Ka tunatar, ka yi wa'azi, ka yi wa mutane wa'azi, amma inna fa'atin zikira, idan wa'azin zai yi amfani.
Mm.
In zai yi amfani.
Mm.
Wato aya tana nuna wa'azi wajibi ne, amma kuma duk da wajibi ne, in za a yi shi ya yi amfani ne za a yi.
Mm. Mm. Mhm. Za a yi.
To ka ɗauko littafin hadisi wanda yake cewa kan annabi akwai kaza, uzubillahi.
Mm. A'udhu billahi hawla wala.
To wani amfani ne zai yi wa mutane?
To shine abin tambaya. Tambayan da malam yake nace shi wannan wa'azin wai wani amfani ne zai yi wa al'umma ne? Eh, yawa.
Domin dai mai kwarkwata ba za a gan shi da daraja ba.
Ya hayyu ya qayyum.
Ko da ordinary mutum ne, ko a unguwarku ne, ko sahun gaba yake shiga a sallah, in yana da kwarkwata za ka ganci malam koma can.
Mm. Mm. Kuma daga can ba. Eh, gaskiya.
Ko wana to in an karanta wa mutane wannan cewa annabi yana da kaza a kan shi, nan me wane saƙo ake so a aza a zukatan mutane?
Gaskiya. Hmm.
Su ga darajar ma'aiki ko su rage?
Hmm.
Kuma abin da za ka gano cewa ba haka ba ne, tunda Allah bai zai tsare littafin ba.
Mm.
Annabi fa shi yake cewa mene? Annazafatu minal iman.
Mm.
Tsafta tana daga mene?
Cikin imani.
Cikin imani.
Mm.
Sai kuma ya zamana ya zama mai kenan, mai faɗa ba cikawa.
Ya hayyu ya qayyum.
Wato shi ya ce tsafta tana daga cikin imani, amma ga shi har tunda rashin tsafta ke kawo kwarkwata.
Gaskiya.
A'udhu billahi.
A'udhu billah.
Sannan kuma ƙur'anin da annabi ya zo da shi ne yake mana gargaɗin cewa kan mu riƙa faɗin abin da ba ma aikatawa.
Mm.
Ya ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
Mm. Ya hayyu ya qayyum.
Ya ku muminai, dan menene kuke faɗin abin da ba ku aikatawa?
Mm.
To wane ne shugaban muminai? Wane ne ya zo da saƙon? In annabi ya ce a yi tsafta tana ma daga cikin imani, shi kuma ya kasance gashi da kwarkwata, an caji annabi da me kenan? Faɗi ba cikawa.
Ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum.
Auzubillah, ai damejin da yawa. To da irin wayannan abubuwa ne ake gano cewa kai wannan koda a cikin Bukari aka gani, to babu shakka tunda Allah bai yi zai tsare littafin Bukari ba, kuma Bukari ba annabi ba ne, to babu shakka wannan ya saba da mutuncin annabi, saboda haka abin a jefar ne.
Gaskiya. Mm. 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 Abu a cire shi ne. Mm. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Wato babban abu shine mai wa'azi ya lura sanda zai wa mutane wa'azi,
Mm.
wane saƙo yake so ya isar.
Mm.
Ina ƙara tambaya, wannan hadisi in ka ɗauko ka sa shi a gabanka misali, in ma ya tabbata ko?
Mm. Mm. Mhm.
To dan yana cikin Bukari bai tabbata ba, tunda Allah bai zai tsare Bukari ba.
Gaskiya ne.
To tunda Allah bai zai tsare Bukari ba, waɗanne irin hadisai ne kenan za a gano cewa tunda Allah bai zai tsare littafin Bukari ba, ba kamata a yarda da su ba?
Mm.
Dole akwai irin wannan, domin ya nuna annabi mai faɗa ba cikawa ne, ya nuna annabi mai ƙazanta ne.
Dole akwai. Ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu.
Sannan kuma kana karantawa a kafofin sadarwa na zamani, duniya na jinka, da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Mm. Mm.
Wanda ba musulmi ba mai tsaftar gaske yana so ya shiga addinin, sai ya ce to ai shugaban addinin ma kwarkwata ce a kan shi.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ƙaramin dameji ba ne.
Mm. Gaskiya, gaskiya.
Ya kamata koyaushe mutane su riƙa lura duk abin da ya dace da cin mutuncin ma'aiki, to wannan hadisi ka ɗauke shi kawai ba hadisi ba ne, tunda Allah bai yi zai tsare wannan littafin ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba hadisi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah sa.
Kuma gashi ya saba da wani hadisin, kuma ya saba da Alƙur'ani.
Mm. Gaskiya.
Domin duk duniya, Malam Abubakar, wallahi ba wanda ya fi annabi tsafta.
Mm. Mm.
Tunda dai tsafta tana daga cikin imani, to wa fi shi imani?
Mm-mm. Babu. Mm.